Wani ya tambaye ni, wai me yasa akan samu bambanci da halin makaranta Alƙur'ani na da da na yanzu da malinta? Da ce eh, abin da yake faruwa a islamiyyunmu da wurin da muke faruwa, idan har ya zama mai karantar da mutane musamman addini, sai ya zama aikin shi ya sha bamban da karatun da yake yi, to already wannan cutarwa da yake musulunci ba karama ba ce. Allah sa kun fahimce ni. Cutar da yake musulunci menene? Ba karama ba ce. Domin kullum wa'annan mu da ake karatun, shi aikinsu ya fi fassara masu hukuncin. Ko da ya kanta ce kaza da kyau, kaza babu kyau, sai suka ga shi yana wannan saɓanin abun, ya ce kaza babu kyau, sai a ga yana wannan abun babu kyau ɗin kuma, sai ce to ai malam ne, mai yiwuwa akwai wani karatun, mai yiwuwa ilimin bai kai ba ne. Kun ban ko da ce kai jama'a, ko da ina ku rabu da ni, ni na jarabci ne, fitina ce, ku ci gaba da yi, ku kakkui kaza babu kyau. Har yau mutane me za su gani? Akwai da wani dalili. Kun fahimci wani abun ko? Da haka sai muka ɗauki malami alaran ma zai karanta da ƴan Qur'ani, sai ya zo ya kafa hula a gaban goshi haka, ya zauna a gaban su. Ana yi haka. Wasu suna ganin wai izza ce da gwaninta. Malaman islamiyya haka kuke kallo, ya ci gayu, ya wanke kaya, ya yi guga, ba a ce ka zama ƙazami ba, muna faɗa da wannan abin, amma ya haɗe ya wata hula wani harɗewa. Yes, Khadij wa Khadija ce ita ma sai mata kalkala. Ina fatan fahimta. Aha, daga na ki kwana ya wani kalkalewa, ya wani kalkale ta aiwuzin din ma da basmala din malam. Wai daular shi a san shi ma mai izza ne, amma kan fanko ne har da ce kawai. Ina fatan fahimta. Don haka idan aka gama karatun kawai wata ita ba wai shi ba ƙira'a take kallo ba, me take kallo? Yadda ya karkace hulan ya kai ta 90. Tana fito sai ga sai ta ɗauko takarda ce, malam wallahi ina son ka kaza kaza, hularka tana burge ni, sai ya ƙara gyara ta. To yanzu wayannan yaran gaba ɗaya duk abin da ake koya masa malam ba zai tasiri sosai a zuciyarsu ba. Allah sa ko kun fahimce ni. Domin shi malami sanda yake kantar nuna shi mai tarbiyya ne. Ku daina ɗaukan kanku kawai ordinary ko ɗalibai ko ustazai. Za ka shiga ta mutunci amma ka zo da kamala da kamun kanka. Ina fatan fahimci wannan abu. Wani abin su yi tasiri idan baka idan abin da kan tabbe mai amfani ba ka je kasuwa ba, ka je ka buɗe shago ka ringa sai da fimfim fimfim, ko kuma ka je ka samu wani abu ka ringa wani abu, in dai ka san ba za ka kantar mutane da abin nan ba. Sannan a ce malami a makaranta guda ɗaya 'yan matan shi guda bakwai, har 'yan mata su ringa faɗa a kan shi. Ina fatan fahimta. To ko dai da baban shi Dangote ne, guda nawa zai aura? To ya ɗabi 'yan mata guda bakwai. Kun fahimci wani abu? Akwai wani abu da ya faru. Wani malami, wani wasu wata makaranta ce, ko in ban ba kusa nan makarantar mu ne, mu a cikin karatun da Malam Albani ya karantar da mu, mun sha wannan karatun, mun yi kasa-kasai da yawa, mun ba da references cewa hoto in ba na lalura ba haramun ne. Abin da ya shafi passport za ka yi tafiya, abin da ya shafi documentin na makaranta, a sa passport a manna a file ɗinka da kan wasu abubuwa wanda malamai sun fidda su, lalura ta hukunta sai a yi su ɗin. Muka ce haramun ne. Kamar me kenan? Kamar hoto da ake cewa lizikriyat, abin da ake cewa historical picture, wanda za a yi ne saboda mene? Tarihi nan gaba, a aje nan gaba ce, oh ga wani, ga wani, ga inda lokaci da muka je kaza, ga lokacin da muka je kaza. Muka ce wannan hoto haramun ne. Muka kawo kartuka daga malamai, har da wanda ake cewa ya halastar da hoton shine Sheikh Malam Muhammad Ibn Salih Uthaymin. Muka kawo fatawar shi a cikin littafinsa Majmu'ul Fatawa da aka tara fatoyin shi gaba ɗaya. Mun karanta duk da ku a wajen nan, ce hoton nan haramun ne. Sannan malaman makarantar mu sun karantar da makaman Malam Albani ya shaddada sosai akan maganar hoton nan. Da haka duk abin da muke karantar ɗaliban mu kuma duk wanda ya kawo haka ya san da wannan fatawar tamu. Wasu yara suka zo su yi hoto a makarantar mu, sai aka ce a babu ke, suka ce to ai malam wani na yi. Gashi sun san man sawwara suratan Duk wanda ya sa hoto suka ce ai malam wane na yi. To malam wane nan shi kuma figo ne, an san da shi, ana ganin da malinta da ilimi. Da haka yanzu wannan ma'anar ta haramcin hoto din, shi ba cewa ya zo ku je ku ce haram ba ne, kuma an magana shi yana cewa shi ma bai halartar da hoto ba. To amma aikin ya ruguza wannan karatun gaba ɗaya. Allah sa kun fahimta. Aikin ya mene? Ya ruguza. Sai sa ko da ya bana yadda in kaga hoto na ƙarya ne, sai dai a mame na ɗauka ban sani ba, ko kuma a tsaida abin nan ba, amma ban sani ba, ba haka ba. Kai ni hatta in dan short video a yi da ni in dai da wannan ma'anar ce, na ce ai duk ma'ana ɗaya ce, ban yadda a yi ba. Eh malam, wani ya zo, algawa ta malam, to bari mu dan hoton ce. Ah, ka ce kana saurare na fa? Ya ce eh malam. Ce to baka san, baka taba na ce hoto haram ba ne? Ta malam, to bari mu dan bidiyo. Na ce ai the same dan bidiyon shi ma zaka yi na kaje kan cewa gashi na mun yi abin nan. Ina fatan fahimta. Don haka salaf tunda suna yi ne, suna ƙoƙari, suna tsarewa, suna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ayyukan da suke, Allah ya sa kada karatun da suke yi sauran mutane su shiga aljanna, su amfani da karatun shiga aljanna, su shiga wuta. Da haka aikin su yana gaskata, wasu ma haɓɓoye wasu ayyukan suke yi. Da haka sai karatu yi tasiri a cikin mabiya. Amma duk sanda zama karatu daban, ɗabi'unka kai malam ɗan duniya ne, wai kai ɗan boko ne, ko kuma kai ɗan wane ne, wai kai kanka ya waye, to yana ga cin abin da ke cutar da mutane a cikin wannan rayuwa ɗin. Ina jin kai ma watakila za a matsa, za ka taɓa jin cewa sanda aka yi irin magana wani ce maka, to kai da kace kaza, ai malam wani ma yana yi. Kata malamai suka ce daga cikin abin da ke zaunar da bid'a ta zauna dirshan ta ƙi motsi shine amalul alimi bil bid'a. Idan aka samu malami na aiki da bid'a, to wallahi da wahala a iya kau da ita, musamman malamin da ya amsa cikin mutane. Ina fata ba kun ga wannan magana hoto da muke ta yi har yau, sai dai a ce to ai da hoto, ai kuna yin bidiyo da bidiyo kuma da kaza da kaza. To yanzu ko abin muke cewa, yanzu muka yadda bidiyo haramun ne shi ma, to kuma za ku daina hoton ne? Yaddan mu da bidiyo shi ma hoto ne, to zai lazimta kuma kenan shi yadda ta mu ta tabbatar da hoto haramun ne? Allah sa kun fice abin. Yardan mu da bidiyo haramun ne shine zai sa ku tabbatar da hoto haram? Idan ban mai da haram ba ne, shikenan kuma hoto halas ne? Ina fata kun mutu wani abu. A hoto yana na haram din shi, bidiyo kuma waɗanda malaman da suke kafa hujja da su, su ba su ce haram ba ne, ana yi masu bidiyo saboda babu ɗaya ba ne. Ina mamaki ba mutum zai ce wai da bidiyo da hoto duk abu ɗaya ne. Waɗanda suka ƙirƙiri hoton, suka ƙirƙiri bidiyon, sun ba su sunaye daban-daban. Me sunan bidiyo da turanci? Shine bidiyo. Me sunan hoto da turanci? Ku ga mana. Shine picture. To za ka zo ka haɗe suka ce abu guda ɗaya, kuma yanda ake daban-daban. A wai na'ura ɗaya ke ɗauka, a na'urar ke ɗaukan bidiyo daban, sai in an sa ta ta ɗauki hoto, ta ɗauki hoto daban. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wancan sunan shi video, visual, wannan kuma sunan shi picture, wanda zai ɗauka aji. Allah da ka kyauta. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko?